Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 29, wanda marubuciya Billy S. Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwance take tana waya da All I Have ɗinta, ta ji muryar Jaddi na kwalo mata kira. "Farha, Farha, ki zo, wai kina ina ne nake ta faman kiranki, kika yi min shiru?" ya faɗa yana turo ƙofar ɗakinta. Da sauri ta ɓoye wayar tana fiki-fiki da idanuwa, cin an yi shiru ya sa shi kuma taɓa ƙyauren. Ya fara kiran. Shi kam daga can gefe yake ta kiran hello hello. Danne wayar ta yi sosai har sai da ta mutu gaba ɗaya tare da miƙewa zaune tana kallon Jaddi da ke ƙoƙarin zaunawa a gefen katifar. "Malamar asibiti, me kike yi haka? Kika kasa amsa kirana?" "Ba komai Jaddi, ina ɗan duba wani abu ne da ban ji ka shigo ba." Zamansa ya gyara daidai yana kallon ta ya ce, "Fara, ina ranar da nake cewa idan kin dawo ina so ne magana da ke. Amma shi ne da kika dawo baki tuntuɓe ni ba, gashi har yau an yi kwanaki da yin maganar." Dafe goshi ta yi da tafin hannunta haɗe da cewa, "Ya salam, wallahi na sha'afa ne gaba ɗaya, kwata-kwata na manta da wannan maganar. Ka yi haƙuri Jaddi, ban yi hakan da gangan ba ko don ɓata ranka ba. Amma yanzu ga na haka, ga ni ga ka ai, ka faɗi duk maganar da kake son faɗa mani, ina sauraron ka mijina." Shafa kanta yayi yana jin tausayin jikanyar tasa da ta taso cikin hali na maraicin uwa da uba. A hankali ya buɗe baki yana faɗin, "Kin manta da wannan tsohon mijin naki da ke gab da shigewa kushewa, ki manta da shi, ki yi tunanin samun wani mijin mai nagarta da kuma kamala wanda zai yi miki soyayya fiye da wacce nake yi miki, ya baki kulawa fiye da wacce na baki, kin ji jikata." Riƙo hannunsa ta yi tana ɗan murzawa a hankali ta ce, "Jaddi, ba za a taɓa samun wannan mutumin ba a duniya domin kai ne uwa da ubana, ka maye min gurbin duhuna da haske a lokacin da na rasa mahaifana, ka bani kulawa da ta hana ni zubar da hawaye, ta yaya kake tunanin akwai wanda zai fi ka a wajena? Don Allah ka daina faɗar haka. Jaddi, kar ka sa na kasa yafe wa kaina." Murmushi Jaddi ya yi sannan ya ce, "Idan kina tunanin ba za a samu ba, to ki bani dama in gabatar miki da zaɓin da na yi miki. Na tabbata za ki fahimci akwai wanda zai yi miki waɗannan abubuwan daidai da yadda ne miki ko ma fiye da hakan." "Jaddi, ni bana buƙatar hakan domin ina da wanda nake tunanin zai kwatanta bani irin kulawar da ka bani ko da 1 bisa 10 ne." Sosai ya ji ba daɗi a ransa amma sai ya ce, "Fara, na riga da na yi magana da aminina akan ɗan wajensa zai zo ku ga juna, amma tun da ba kya buƙatar hakan, me zai hana ki amince ya zo ku gaisa? Kin ga daga nan zan san abin da zan faɗa wa aminin nawa." "Jaddi, ka yi min uzuri, amma da za ku dakatar da zuwansa zan fi jin daɗi. Yin hakan tamkar watsawa amini na ƙasa a idanuwa ne bayan ni na buƙaci hakan, amma tun da ba kya buƙata shi kenan. Zan ce ya dakatar da shi jikan nasa har sai na je mun yi magana." Hakan da ta yi kuma sai ta ji ba daɗi a ranta, kuma ji take tamkar ta cutar da masoyinta idan take ɓanta da wani a matsayin wai yana santa. Kuka ta fashe da shi tare da faɗawa jikin Jaddi da ke ƙoƙarin miƙewa jikinsa duk ba ƙwari ta ce, "Ka yi haƙuri Jaddi, ina son Mahmud sosai. Kuma na yi masa alƙawari zan aure shi, amma idan kana da buƙatar in saurari zaɓin da ka yi hakan don na faranta maka, to shi kenan." "Kar ki damu, na fahimce ki, zan je in yi wa Alhaji bayani. Ki yi shiru, ba na son kukan ki, kin ji ko?" "Dan Allah Jaddi, ka yafe min idan na ɓata maka rai. Na amince da zaɓinka a gare ni ko da hakan na nufin zan rabu da na zaɓin har abada." Ɗago kanta ta yi daga jikinsa ya ce, "Haɗuwarki da shi ba yana nufin za ki aure shi ba ne har sai in kun daidaita tsakaninku, saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni farin cikinki nake so. Matuƙar nagartar wanda kike so ta kai, ina tabbatar miki da ba za ki rasa shi ba da yarda Allah." Hakan da ya faɗa sai ya kwantar mata da hankali sosai, ta rungume shi tare da sa hannuwa.
Tana goge hawayen da ke kwance a kan fuskarta. Na gode Jaddi, Allah ya tsawaita mana rayuwarka, ina matuƙar son ka sosai. Ni ma ina son ki jikata, Allah ya ji kan mahaifinki ya gafarta musu. Amin ta amsa masa da shi tana ƙara kwantar da kanta a jikin shi. A ɓangaren Mahmud kuwa sau kusan 10 yana sake kiran lambar ta amma switch off. Sai ya yi tunanin matsalar caji ne, don haka ya tashi ya fada toilet, wanka ya ɗauro alwalar bacci, ya koma kan gado ya kwanta zuciyarsa cike da kewar abin ƙaunarsa har bacci ya ɗauke shi. Can cikin dare misalin ƙarfe 3:15 nishin da ɗan uwansa yake ya farkar da shi. Zazzaɓi ne sosai a jikinsa, sai rawar sanyi yake yi, ga jikinsa ya yi zafi sosai. Cikin hanzari yaya Mahmud ya tashi zaune yana dafa goshinsa. Dan uwa, me ke damun ka? Baka da lafiya ne? Tsananin yadda zazzaɓin ya yi masa zafi ya sa ya kasa amsa mishi. Riƙo hannunsa yana so ya yi masa magana amma ya kasa, sai hawaye da ke gangarowa daga cikin idanuwansa. Ganin rawan sanyin da yake yi ne ta yi yawa ya sa yayi Mahmud ya yi bargon da ke lulluɓe a jikinsa ya ƙara rufa masa a jiki. Sauka kan gadon ya buɗe wardrobe da kayansa ya ciro first aid box a ciki. Ya matsa box ɗin ya shiga yi sai da ya ciro PCM cikin magungunan da ke zuba a cikin, sannan ya maida first aid box ɗin. Firij ya buɗe ya ɗauki gorar ruwa mara sanyi sosai ya dawo gefen gadon wajen kansa ya zauna ya kwantaro maganin a hannunsa. Tallafo kansa ya har lokacin jikinsa na rawa, sanyi ya tura masa maganin a baki. Kin karɓa ya zame kansa zai koma ya kwanta. Yayin Mahmud ya ce, "Haba dan uwa, ka daure kai taking PCM ɗin nan kafin asuba tunda yana treating ɗin zazzaɓi. Jikinka ya yi zafi sosai, da alama ita ce ta kama ka." Bai jin cewarsa ba ya sake ɗago kanshi sai da ya da gaske sannan ya samu ya tura masa maganin cikin baki saboda yadda haƙoransa ke bugun junansu. Da sauri ya ɗauko ruwan roba ya buɗe ba tare da ya tsaya zubawa a kwab ba, ya ɗora masa bakin robar sai da ya sha ruwan sosai sannan ya ɗauke gorar a bakinsa. Mai shi ya kwance tare da hana shi bargon zuwa wuyan shi sannan ya koma inda yake kwance. Kasa komawa baccin yayi saboda yanayin da ya ga ɗan uwan nasa ke ciki, hakan ya sa ya ɗauro alwala ya fara nafilfili har asuba ta yi. A ɓangaren Bilu ma haka ce ta kasance a kanta don kalaman Mahmud sun hana ta bacci. Sai juye-juye take yi duk yadda ta so kauda tunaninta a gabanta saboda ta samu baccin ya ɗauke ta, hakan ya ci tura. Tausayi ne ya kama ta tuna yanayin da ta bar shi ɗazu a ciki. A hankali ta shiga kuma bedside lamp ɗin da ke gefenta tana kashewa tana kunnawa. Ta ce, "I'm so sorry yaya Mahmud, ni ma ina matuƙar son ka fiye da tunaninka amma ba zai yiwu in bayyana hakan a gare ka ba har sai na tabbatar da ƙarfin soyayyar da kake yi min. A hankali a wannan lokacin ne zan nuna maka irin girma da darajar da soyayyarka take da shi a cikin zuciyata. Kuma a wannan lokacin ne zan nuna maka so fiye da yadda kake tsammani." Ganin baccin bai da niyyar ɗaukar ta ya sa ta miƙe haɗe da shiga toilet ta ɗauro alwala. Salloli ta fara tare da addu'ar Allah ya zaba masa alkhairi a cikin soyayyar da suke yi wa juna. Tana haka aka kira sallar asuba, sai da ta yi sallah haɗe da yin azkar sannan ta koma ta ɗan kwanta kafin hasken safiya ya fito. Yayi Mahmud kuwa ana gama sallar asuba ya taimaka wa Mahmud Pilot shi ma ya yi sallah, da yake ba laifi jikin nasa ya ɗan saki duk da shi kaɗai ya san ciwon da yake ji a cikin zuciyarsa. Komawa ya zai kwanta ya ce, "Ɗan uwa, tashi ka canja kaya mu je asibiti." Ya ce, "No thank you bros, amma kana buƙatar asibiti tunda na samu bana buƙatar asibiti tunda na samu sauƙi." "Ka tabbata?" ya tambaye shi yana kallon yadda ya ɗan faɗa kaɗan saboda gaba ɗaya jiya bai samu ya yi bacci ba. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, alhamdulillah na samu sauƙi." Jin hakan ya sa ya Mahmud ya shi haye kan gado saboda baccin da yake ji a idanuwansa yana faɗin Allah ya ƙara sauƙi. Ya kwanta abinsa tare da jan bargon da ke gefensa ya lulluɓe. Kallonsa yana mamakin yadda ya samu soyayyarsa cikin sauƙi a gun nas ɗin shi, amma kuma shi kuma bugun farko soyayya wacce yake ƙauna na shirin hallaka rayuwarsa. Rantsa idanuwansa ya fara tunano kalaman da bilansa ta furta masa. Nan take ya ji wani irin abu na taso mishi a zuciya. Da sauri ya buɗe idanuwansa yana faɗin no da ƙarfi wanda sai da ya sa yaya Mahmud da bacci ya fara ɗaukarsa ya zabura. Kallonsa ya ce, Anya lafiya kake ɗan uwa, ko dai yin taso mu je asibitin? Yana ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Hannu ya ɗaga masa yana dakatar da shi. A ɗan uwa, koma abinka ka kwanta. Babu wata matsala insha Allah. Dole ya yi Mahmud ya haƙura, amma kasa koma baccin yayi. Ya dawo inda yake ya zauna yana tambayarsa abin da ke damun shi. Babu yanda bai yi da shi ba, amma ya ƙi faɗa mishi saboda baya son ya ga ya gasa wajen nemo soyayyarsa da kansa. Haka ya gaji da tambayarsa ya ƙyale shi yana furta, "Allah ya sawaƙe." Yana zaune ne ya ji kiran Fararsa a waya. Ya shigo domin ko bai duba ba ya san kalar ringing ɗin da ya sa mata daban da na saura. Tashi ya je ya ɗauko wayar tare da zaunawa gefen gado ya ce, "Hello Golden Heart, kin tashi lafiya?" "Lafiya kalau all I have," ta faɗa cikin sanyin murya da za ta tabbatar maka da yanayin damuwar da take tattare da ita. Tsaye ya miƙe cikin tashin hankali ya ce, "Mai Fara, me yake damun ki? Na ji muryar ki haka, faɗa min me ke faruwa da ke ne, my golden heart." "Please ka kwantar da hankalinka, babu komai, kawai ina son ganin ka ne. Na tashi da wata irin matsananciyar ƙaunarka da kuma kewarka sosai." Ajiyar zuciya ya sauke wacce har sai da tana jiyo fitarta a kan kunnuwanta. A hankali ya furta mata, "Alhamdulillah, na gode maka Allah da ka tayar da masoyiyata cikin aminci da kwanciyar hankali. Kar ki samu matsala, ni dai wannan in dai wannan ne nesa ta maso kusa, domin very soon zan turo iyayena su nema min aurenki a gun Jaddi. Kin ga daga lokacin ba wani missing me ko sai kuma kullum muna tare da juna na har abada." Jin kalamansa ya sa damuwar da take ƙoƙarin ɓoye masa ta haifar mata da fashi masa da kuka tana cewa, "Ka yafe min all I have, zan ba wani damar zuwa ya gane ni da sunan maganar aure tsakaninmu bisa ra'ayi da kuma umarnin Jaddi. Ba zan iya yi masa musu ba, amma na tabbatar masa da cewa kai ne zaɓina kuma wanda nake burin na aura." Ta ƙarashe maganar tana shashshekar kuka. Wani irin juyi kan Mahmud ya fara masa, da sauri ya koma bakin gadon ya zauna ya dafe kansa da hannu ɗaya yana ji tamkar zuciyarsa za ta ɓalle ta fito saboda tsananin kishi. Ya kusa minti 3 a haka bai ce mata komai ba. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisa.